Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Lauyoyin nan guda biyar da suka maka gwamnatin Kano a gaban kotu kan zargin cefanar da wasu kotuna guda bakwai a nan Kano sun ce sun yi haka ne domin dawo da martabar kotuna da kuma shari'a faɗin Kano da ma ƙasa baki ɗaya. A yayin da masana ke ta fashin baki kan yawaitar masu motsin kai, wata mata ta yi mafarki an aurar da ita ga wani mai jan kai. Kuma shikenan ta ɗauki wani jan rawani ta fara sawa, amma da iyayenta sun ce lafiya lau take. Wannan dai na zuwa a daidai lokacin da shi ma wani makoci ya zana matar makocinsa ciki da bai akan kuɗi ₦200. Za mu kawo muku labarin wani matashi shi ma da ya faskara wani jami'in bijilanti kai da gora a lokacin da suka yi matashin ƙofar rago. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau da shirin zai fara ne da labarin nan mai taɓa zuciya. Wato dai kan batun zargin sayar da wasu kotuna na shari'ar musulunci guda bakwai mahimmai a faɗin jihar Kano. Idan mai sauraro yana tare da kafafen yaɗa labarai, ya ji yadda wasu lauyoyi guda uku suka yi wuf tare da fiya kotu domin dai shigar da ƙarar gwamnatin Kano bisa zargin sefanar da wasu kotuna guda bakwai. Kunshin takardar da lauyoyi suka rubuta a kotu ya bayyana cewar cefanar da kotun tamkar mai da hannun agogo baya ne, musamman ma ta fuskar shari'a. Lauyoyin sun kara da cewa jihar Kano na buƙatar kotuna matuƙa a wannan lokaci, domin wasu kotunan a gidajen haya ake gabatar da su, sannan akwai tarin alƙalai da suke sukwatin a kotuna, idan wannan ya zo tan 8 ita shi ƙarfe 2, daga biyun kuma wani ya ɗora. A irin wannan lokaci ne kuma sai aka ji cewar waɗancan kotuna su ma sun tashi, har ma ana tunanin an ba wasu shafaffu da mai. Misalin kotunan da aka ce a yanzu babu su har ma an fara ruguje su sun haɗar da babbar kotun shari'ar musulunci ta Shahuci da kuma babbar kotun shari'ar musulunci ta kasuwar Kurmi da kotun shari'ar musulunci ta Goron Dutse da ta filin Hoki, har ma aka ce da ta 'yan awaki. Wani al'amari dai ya sanya shakku da zillimi da tashin hankali ga al'ummar jihar Kano. Barista Shehu Usman Alhatu lauya ne daga cikin waɗancan lauyoyi guda biyar da suka ɗauki aniyar tafiya kotu. Ya ce babu abin da ya rage musu face su tafi kotu don ganin an dakatar da wancan yunkuri na cefar da waɗancan kotuna kamar yadda ake zargi.
E, daga cikin su ma yanzu kotun Afa Shara ko Shahuci ta tashi ta koma Ƙofar Kudu. Afa Shara ko Yan Awaki ta tashi ta koma Yan Kaba. To yanzu matsalar shine idan ka tashi kotu daga inda take kace ta koma su haɗe wani alƙalai biyu su zauna a kotu ɗaya. Kaga kenan za a ƙara cunkoso na shari'ar, dan wata kotun kamar an yi scrapping ɗinta kenan.
Barista Shehu Dalhatu ya ce gwamnati tana da ikon cefanar da duk wani abu, amma sai idan ya zamanto al'umma ne da yawa za su amfana, ba wai mutum ɗaya ba. Don haka ya ƙara da cewa a yanzu za su tsayuwar gwaman jaki ganin sai abin da ya jure wa buzu naɗi.
Ita dokar da ta ba gwamna dama ya yi revoking land ko ya allocate land gaba ɗaya ta sa iyaka, bata ce kawai yadda ya ga dama bisa san ransa ba. An ce dole ne yi shi ne haka for overriding public interest. To sai muka ga mu yanzu a ce an karɓa kotu an ba wani mutum, to wannan ba a yi shi for overriding public interest ba, an yi shi ne saboda interest na wani mutum guda ɗaya. Saboda haka muna tabbatarwa insha Allahu kotu za ta karɓi wannan roƙo namu, za ta rushe wannan abin da gwamnati ta yi.
Barista Shehu Dalhatu kenan, lauya mai ƙoƙarin ganin sai an dawo da waɗancan kotuna da ake zargin an cefanar da su. To kan wannan batu dai filin Inda Ranka ya yi ƙoƙari domin taɓa alli da ofishin Attorney General kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano don jin shan suna ina ne ake waɗannan kotuna yankan kunkurin bala. Sannan kuma filin Inda Ranka ya yi ƙoƙari don jin matsayin Grand Kadi. Shi ma dai ina matsayin waɗannan al'umma da ya zamanto ana yi waɗannan kotunan lahani ba tare da sun ce komai ba. To sai a kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba don jin matsayinsu game da wannan al'amari. To wannan kenan. To daga batun waɗancan lauyoyi waɗanda suka kama hanya gadanganan domin tafiya kotu don jin dalilan yi wa waɗancan kotuna yankan kunkurin bala, sai kuma batun nan da ludayi ke kan dawo, wato batun binciken nan na masana da ya nuna cewa a yanzu haka ana samun ƙaruwar masu taɓin hankali, har ma binciken ya nuna cewar shekara guda da yin tsohon bincike da ya nuna cewar a shekarar an samu mutum miliyan 20, a shekara ɗaya kuma da ta ƙaru an ga cewar yanzu kuma mutum miliyan 60 ne ƙarara ke fama da taɓin hankali a faɗin ƙasar nan.
Amma binciken ya ƙara da cewar a duk mutum biyar idan ka gani, to babu shakka mutum ɗaya kan zama garan garaya ko kuma garma garma. A jiya ne dai Profesa Sani Lawan Manumfashi na tsangayar ilimin zamantakewar bil'adama a Jami'ar Bayero da ke nan Kano ya bayyana yanayi wanda idan ka gani to kaza kanki da motsi fa. To amma dai manumfashin ya ƙara da cewa ba hauka ne irin na duka ko matsala da za a kici kici a kai mutum da wanau ba. A'a, lalura ce da galiban damuwa ce ke haifar da ita. A jiyan dai malam manumfashi ya ba da wasu kalasumai wanda ya ce idan aka ga mutum ya fiye yawan yi, to babu shakka akwai 'yar matsala. Kaɗan daga ciki shine ko yawan alola mutum ya riƙa yi, wato dai ya zama to sahibul tasalsali, mai yawan tasalsali, ko kuma mutum ya riƙa sanya hula yana cirewa, da ma dai sauran alamomi da ke nuna cewar akwai matsala. Kai hata yawan faɗa da matarka, malam manumfashi ya ce shi ma fa abin dubawa ne. To amma dai bara mu ajiye wannan misalai nan Profesa Sani Lawan Manumfashi, mu kuma kalli labarin wani magidanci da ya zane matan makocinsa da bulala. Wai akan bashin ₦200. Inda wannan mutum ya yi tattaki har zuwa gidan wannan mata tare da tsare ta ya yi wata waɗannan bulalai. Lamarin da ya sanya aka garzaya kotu domin jin ba'asi. Wakilin Yakubu Musa Kanwa ya ji ta bakin wannan mata wacce ta ce ta yi mamaki ganin yadda da girmanta da 'ya'yanta aka zo aka tsare ta ana zane ta.
Ahmadu ne da ke a gidan Audu Wakili. Akan na je gun bahi. Ba abin da ne masa ba, zagin ne ba, dukan ne ba, wani abu ne ba. A ba zan bawa Allah ba. Ya rantse kawai.
To kamar yadda dai muka faɗa tun a baya cewar wannan batu fa yana gaban kotu, domin kuwa ka san ba za a daki mata aure shi kuma mijinta ya ja baki ya shiru ba. Don haka wannan batu yana gaban kotun 'yan alluna da ke Fage, har ma mai shari'ar Malam Ismail Ahmad ya ce tunda wannan shari'a fa ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, sannan kuma an kasa gabatar da shaidu da za su tabbatar da cewar wannan bawan Allah ya yi duka, to shi wannan bawan Allah izo ya rantsuwa. Lamarin da ya sanya lauyar sai ce a bada lokaci. Dan dai ka a rantsuwa akan kuskure. Don haka alkali ya bada lokaci. Wannan dai misali na ɗaya kenan. Misali na biyu kuma shine inda wata budurwa ta kwanta ta mafarki, bayan da ta mafarkin sai ta ga an ɗaura mata aure, duk da dai cewar a baya tana soyayya da wani matashi, amma bayan ta farka daga bacci sai ta ce soyayyarta da wancan bawan Allah ta ƙare, wanda aka ɗaura mata aure a mafarki shi ta ji ta gani. Lamarin da ya sanya suka ɗauki wannan mata tare da kai ta cibiyar nan ta ba da horo da tarbiyya da ma da magani, wato dai ta Dr. Yakubu Mai Gida Kacako, inda a can ne aka yi mata ruƙiyya, ga ma ruƙiyyar da aka yi mata.
Ina da
Ka ce kai ne Hassan ka gaya mun. Ba ku mai san ba?
Na faɗa ni Hassan. Ni Hassan Mahadira saki Aisha Hurul In.
Ita ma dai ‘yar uwar wannan matashiya ta bayyana yadda ‘yar uwar tata ta san da ɗabi'u da halaye tun bayan yin wannan mafarki.
Iyayen Hassan sun zo za a yi magana aure ko sauran kwana 2 ta je ta sami su ta ci musu mutunci, kuma sai daga baya ta zo ta yi lalle da kitso ta ce ita za ta je ta tare. Sai dai takura dai ni ana Lahadi dai bi tana saka komai na tasirin Lahadi, ta samu wani bakin dan kwali ko jami jan dan kwali ta ce wai shine shaidar aurenta. Take duk inda ta je da shi take yin yawo. Wai shine daga an ganta da shi za a san cewa ta yi aure.
Yako Mai Gida Kacako ya ce an yi mata ruƙiya kuma wani aljani ne da ke kanta shine yake ƙaunarta, kuma ya fito ya yi bayani duk da dai cewar an cire shi.
To shikenan, to yanzu wancan auren da ya zamo mun kashe shi babu shi tunda ba shaida, babu shaidu a cikin auren.
To wannan kenan. To amma dai fa wannan lamari na wancan bincike da ya nuna cewar masu taɓin hankali na ƙaruwa ya fa damu gwamnati matuƙa. Domin kuwa a jiya wasu wakilan gwamnatin tarayya sun zo Kano, kuma makasudin zuwan su Kano shine ƙoƙarin da gwamnatin Kano take wajen samar da cibiyoyin masu inganci na magungunan gargajiya, wanda aka ce matakar aka cika amfani da su to babu shakka za a samu maganin wancan matsala ta ƙaruwar masu taɓin hankali. Dr. Mamman wani sanannen malami ne da ke riƙe da wata Islamic Center a Ɗorayi da ke ba da magunguna na addinin Musulunci. Ya yi ƙarin haske dangane da wannan batu da gwamnatin tarayya da ta jiha suka yi la'akari da shi.
Hakika kafa wannan hukuma a jihar Kano tabbas za a magance yawan-yawan matsalar ake samu ta ɓangaren masu taɓin hankali kuma masu farfadiya da sauran cutuka su ƙwaƙwalwa daban-daban a wannan jiha ta Kano mai albarka. Mu da muke wannan harkar magani muka ɗauki ta bil haƙƙi kuma muke yin ta a zamanance, muke da manyan wurare irin wa'annan, mun san cewa akwai gagarumin matsala idan aka tafi a haka.
Dr. Mamman Ɗorayi kenan, sanannen mai magani a Kano. To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Da kakotun shari'ar musulunci da ke zamanta kwana huɗu kuwa, 'Yan sanda ne suka gurfanar da wani matashi bisa zarginsa da doka wani ɗan bijilanti gora aka har sai da suka yi an masa ɗinkuna kaca-kaca, lamarin babu kyan gani. Lokacin da suka yi masa kwantan ɓauna domin kama shi bayan samun sa da laifi. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wasu.
An gurfanar da Abdullahi Suleiman Tudun Murtala a gaban kotun shari'a musulunci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad bisa kunshin tuhumar haɗa kai da samar da munan rauni wanda ya saba da sashe na 120 da 159 na kundin shari'a. Inda mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa amma ya musanta, amma ya ce tabbas ya doki ɗan bijilanti har ma jini ya fito. Shi kuma wani ɗan bijilanti ya doke shi amma bai ji komai ba saboda yana da asiri da kuma biyayya ga iyaye. Ana zargin sa da kwantara Gamba Ibrahim da ke unguwar Kuwait a yankin Rimin Keɓe wata gora lokacin da ake zargin sun je kama shi. Kotu kuma ta aike da Abdullahi gidan gyaran hali har zuwa ranar 12 ga watan 10 domin yi masa hukunci.
To an gaida Baka Noma. Ita ma dai babbar kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Lemo ta ci gaba da sauraron karar wasu matasa su biyu da ake zargin su da aikata wani laifi. Wakilin Yakubu Musa Kanwa yana da ci gaban labari.
Tun da fari dai an gurfanar da matasan biyu ne a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Rijiyar Lemo ƙarƙashin mai shari'a Malam Abdu Abdullahi Waiya bisa tuhumarsu da laifuka kamar haka: shiga ta laifi da aikata laifi da kuma ɓarnatar da dukiya wadda ta sanadiyar rushewar wani gini. Lamarin da ya saba da kundin dokokin shari'ar musulunci ta jihar Kano ta shekara ta 2000, inda a zaman kotun na yau kotu ta karya belin wanda ake kara na ɗaya, sannan ta yi umarni a ɗan sandan kotu Abdullahi ya kamo shi a duk inda yake domin sake gurfanar da shi a gabanta.
To an gaida Yakubu, Allah ya sanya mu dace. Yanzu kuma sai Dawakin Tofa, inda dubin wani matashi ta cika. Wannan matashi dai ana zargin sa da yin diramiki a babban masallacin Juma'a na karamar hukumar Dawakin Tofan, inda ya daddaye aluminium din masallacin tare da cire boglas har ma da siladin do da ma mahimman karfunan aluminium na wannan masallaci. Sai dai kafin ya ci mankas ɗinsu, jami'an tsaro na Civil Defense sun yi ram da shi. Wakiliyar Zinira Garba Baban Ladi tana da ci gaban labari.
DSP Ibrahim Abdullahi Idris shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro ta Civil Defense. Ya ce sun kama matashin mai suna Zaraddini ya shiga masallacin Juma'a inda ya kwashe kayayyaki masu tarin yawa yana ƙoƙarin kaiwa kasuwa, kuma jama'a suka kama shi. Ya ce za su miƙa shi kotu.
Duk bincike da ya kamata a ce an yi an kammala wannan bincike, abin da ya rage kawai yanzu a masu gabatar da masu laifuffuka a gaban kotu ne za su gabatar da wannan taliki wanda ya aikata wannan ta'asa a gaban kotu domin a alkali ya duba wannan ta'annati da ya yi ya kuma yanke masa hukuncin da ya kamata.
Shi ma wanda ake zargi wato Zaraddin ya yi ƙarin haske akan yadda ya kwanta ɓauna ya sake rufin masallacin da tagogi.
Ni dai tun da nake gaskiya ban taɓa ɗauka irin wayannan kayan ba. Yanzu kuma da na ɗauka ban kai ga siyarwa ba ma. Ni ina son idan zai yiwu a taimaka min na samu ko gidana ne na rabu da shi na siyar na biya waɗannan kaya da na ɗauka. Sakamakon kuskure ne irin wannan, dama ban taɓa irin wannan ba.
To an gaida Zinira, Allah Ubangiji ya shirye mu ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Sadi Sha'aibu. Wannan matashi dai mai shekaru 25 a duniya, asibitin ido na Maka ne ya rubuto masa naira 34,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki a wannan asibiti. Yan uwansa da shi sun ce ba su da halin biyan wannan kuɗi, da haka suka shigo da ƙoƙon baras ya bayan Allah suke so ku taimaka musu. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani bawan Allah mai suna Mustapha Musa. Shi ma dai Mustapha ina fama da lalurar mafitsara, kuma mahukunta asibitin kula da mafitsara ta Abubakar Imam Urology suka rubuto masa naira 45,000 a matsayin kuɗin da za a raba shi da wannan lalura. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Shi ma dai wani ɗalibi mai suna Sha'ibu Ubale da ya samu gurbin karatu a kwalejin ilimi da kenan Kano. Wani ɗalibi dai ina neman ku taimaka masa ya bayan Allah da kuɗin registration naira 25,000. Wannan matashi dai ya ce karatun yana taimaka masa matuƙa domin yana fahimta, idan kuma babu wannan kuɗi to babu shakka burinsa zai samu nakasa. Da aka yake roƙon ku ya bayan Allah da a taimaka, da fatan bayan Allah za a tara a taimaka. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sadan da ku, ni kuma Yusuf Ala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Freedom, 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 freedom.